Menene haƙiƙanin abin da ya faru a Jigawa da ke arewacin Najeriya? A yau mun wayi gari da wani labari da bai mana daɗi ba, ya kuma tashi hankalin kowa. Rahotannin na cewa 'yan bindiga sun ƙone wani ƙauye a jihar Jigawa, sun kashe wani manomi, sun raunata ɗan sanda. Haka na gani a jaridu kamar da na karanto. An ƙone ƙauye ƙurmus, sannan kuma an halaka wani manomi, sannan an raunata wani ɗan sanda. To amma bayan bin diddigi ta bayyana cewa an yi kashe-kashe, an kashe mutane, an kuma taɓa wasu cikin jami'an tsaro. Waɗanda aka raunata an tafi da su asibiti, waɗanda aka kashe tuni an yi jana'izar su. A ina ne wannan abu ya faru, kuma menene ya haddasa wannan rikici? Amsa: ba wai harin 'yan bindiga ba ne kamar yadda aka saba ji cewa 'yan bindiga sun kai farmaki wani ƙauye sun kashe mutane. Domin jin irin wannan tashin hankalin zai fi yawa mutane su ji cewa 'yan bindiga ɗin sun ɓulla a jihar Jigawa bayan ɓullar su a jihar Kano. Kasancewar jihar Jigawa ɗin dama ai daga jihar Kano aka tsage ta, suna maƙwabtaka da juna ta ƙut da ƙut. To amma a haƙiƙanin gaskiya, in ka duba abin kamar rikicin cikin gida ne, ina nufin Fulani ne suka yi rikici da Hausawa, ma'ana dai abin da ya haddasar da shi kansa matsalar banditry ɗin. Domin ko kai yaro ne a Najeriya, za a baka labarin cewa asalin wannan rikicin ya samo asali ne daga rikicin manoma da makiyaya. Manoma ɗin nan mafi yawan su Hausawa ne, makiyayan nan mafi yawan su Fulani ne, duk da cewa Fulani sukan yi noma, Hausawa sukan yi kiwo. In taƙaice muku, wani ƙauye ne mai suna Yalwa Musari da ke ƙaramar hukumar Guri da ke jihar Jigawa, wanda ƙauyen ya shahara wajen rikici tsakanin Fulani da Hausawa, wato manoma da makiyaya. Sau da yawa sukan yi rikici akan gonaki, wani lokacin akan ƙoramu, makiyaya ta ruwa. Misali, ko a shekarar da ta gabata an yi wannan hargitsi a wannan ƙauye tsakanin makiyaya da manoma, a lokacin da manoma suka tsinci gawar wani mai suna Ya'u Namara, wanda bincikensu ya tabbatar musu Fulani ne makiyaya suka halaka shi wannan manomi. Tun daga nan abubuwa suka taso, rikici ya ta gawurta, duk da yake an yi ƙoƙarin sasanta su, gwamnati ta yi ƙoƙari, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, masu unguwanni da sarakunan gargajiya da sun yi ƙoƙari domin yin sasanci tsakaninsu. To amma dai abin ya faskara, an ci gaba da zaman doya da manja tsakanin makiyaya da manoma. To a wannan shekarar ta 2025, a ranar Talata da ta gabata kenan, 2 ga watan Disamba kenan idan na lissafa daidai, ku lissafa ku gani. To a wannan rana ne ta Talata da ta gabata wannan rikici ya sake barkewa a wannan karamar hukuma ta Guri da ke jihar Jigawa, a wani ƙauye mai suna Zarga, wanda wannan ƙauyen duka suna ƙarƙashin wato shi wancan ƙauye na wato Musari, ƙauyen Yalwa Musari, duka ƙauyuka ne na ƙaramar hukumar Guri. Kaga kenan a ƙaramar hukuma ɗaya ne ake. To shine ya na so ya sake komawa cikin Yalwa ɗin. Kusan dai rikicin Yalwa ya faro ne daga jiya Asabar, inda aka samu wasu gungu na wato su waɗannan makiyaya sun kutsa cikin wato shi wannan ƙauye na Yalwa Musari. Mutane suna cikin hulɗoɗinsu na yau da kullum, kawai sai ji suka yi an fara yin mai uwa da wabi a kansu, sun tarwatsa mutane. Manoma sun yi musu martani, inda aka ɗau lokaci ana ba ta kashi tsakanin manoma da ainihin wato makiyaya. Ƙarshe dai aka banka wannan gari wuta, sai da ya ƙone ƙurmus kamar yadda rahotanni suka nuna. Wannan ba aikin kowa ba ne sai na su waɗannan Fulani makiyaya, su ne suka ƙona wannan ƙauye, wanda daga ganin hotunan mutanen gurin da aka ƙona sun yi ƙaura, sun ƙauracewa wajen. Wannan ba abin mamaki ba ne kasancewar Fulani suna taimakon junansu, duk lokacin da aka taɓa wasunsu wani lokacin sukan gayyato 'yan uwansu. Da wannan ne ake ganin cewa waɗannan hare-hare da aka kai da wannan abu da ya faru bai zama dole zallar Fulanin gurin ba ne, ana zargin ko sun gayyato wasu daga cikin 'yan uwansu waɗanda suke ɗauke da muggan makamai suka kawo farmaki a wajen, wanda wannan ba komai yake ba mu ba face fargaba da barazanar ƙulla yaƙin ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, wanda makiya zaman lafiyar arewacin Najeriya suka jima suna shiryawa, wanda duk yadda za mu yi mu magance wannan matsala dole ne mu yi kafin fa abin ya kullu, domin in ya kullu babu abin da zai faru sai abin da ya faru a sassauran ƙasashe waɗanda rikicin ƙabilanci ya rusa. Muna kallon dai abin da yake faruwa a Sudan. Sudan ta isa ta zame mana darasi, ta zame mana wa'azi. Duk yadda za mu danne wato me ake cewa kishi da damuwa akan abin da yake faruwa, misali Bahaushe kar ya damu da abin da yake faruwa, damuwa da za ta sa ya ɗauki makami, ko Bafulatani ya damu damuwa da za ta sa ya ɗauki makami shi ma shiga rikicin. Kamata mu damu akan zub da jina ne, mu bi hanyoyin da suka dace domin daƙile matsalar, domin haddasa fitina ne tsakanin al'ummar musulmai. Duka ana amfani da wasu 'yan tsiraru daga cikin masharranta marasa ilimi da ke cikin daji, waɗanda.
Ma inda za ka tsitsiye su, wasunsu ba sallah suke ba, ba addini suke ba, wasunsu ma arna ne, tuni sun koma Kiristoci a irin bisharar da Kiristoci ke zuwa suna musu ƙauyuka. Irin waɗannan in makami ya faɗa hannunsu, wani maki ya zo ya ce zai amfani da su domin haddasa fitina, cikin sauƙi za su amince a yi ta irin waɗannan abubuwa. Da haka ba za mu kalli abin da ido na ƙabilanci ba, mu je mu riƙa yaƙi da 'yan uwan Fulani a duk inda suke, ko mu Fulani mu riƙa yaƙi da 'yan uwan Hausawa a duk inda suke. Dole ne mu Hausawa da mu Fulani duka mu haɗu mu ƙaddara cewa mu ɗin mu ne, mu ake so a yaƙa, domin jinin da ya haɗa mu shine jinin Musulunci, ba wai jini na ƙabilanci ba. Tuni Musulunci ya rushe mana wato tunani na ƙabilanci da jahilci, ya cusa mana ruhi na addini da haɗin kai da so da ƙauna. Yanzu ne ake so a amfani da wasu maƙiya daga cikin Fulani waɗanda ba sa so su ga duniya ta zauna lafiya, ake so a haɗa mu rikici. Dole ne Bafulatani ya san wannan, ya san cewa Fulanin da ke kai hare-hare maƙiyansa ne, so yake a kashe irin jinin Fulani a arewacin Najeriya. Dole ne Bahaushe yadda da cewa Hausawan da ke zuwa suna ta'addanci akan Fulani maƙiyinsu ne, yana ƙin jinin wanzuwar, wato yana ƙin jinin wanzuwar jinin Hausawa a arewacin Najeriya. Masoyinka shine wanda yake so ka zauna lafiya. To da wannan ne dole mu haɗa kai tsakanin Hausawa da Fulani masu son zaman lafiya, mu yaƙi duk wanda baya son zaman lafiya a yankin mu na arewacin Najeriya mai tarin albarka. Bayan ƙone wannan ƙauye, rahotanni sun nuna cewa waɗannan 'yan ta'adda sun koma sun tare babban titi wanda ya tsare ya tashi daga Guri zuwa wato birnin Haɗeja. Haka waɗannan 'yan ta'adda suka yi wa wannan waje ƙawanya. An ɗebe mutanen da aka raunata an kai su asibiti domin nema musu magani. Wani zai iya tambaya, duk wannan gwamurzu da aka yi, ina jami'an tsaro suke? Eh, jami'an tsaro sun je, sai dai fa sun je ne a makare, kamar da rahotannin suka nuna sun isa wajen bayan aikin gama ya gama, tuni an yi ƙone-ƙone, an yi kashe-kashe. Kullum akan yi tambaya idan irin wannan ta faru, me ya hana jami'an tsaro zuwa sai bayan abin ya faru?
An dai tabbatar da cewa mu koma ga Allah, ba mu da dubara, ba mu da ƙarfi sai ga Allah, kuma a ƙara tashi tsaye game da abin da ya shahi yin addu'o'i da komawa ga Allah don huskanta ita wannan barazana tasu, sannan da ƙoƙarin cewa wai a sa jihar Kano da ta fara gabatar da kotu ta yanke hukuncin kisa, yin doka ta yanke hukuncin kisa ga wanda ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko annabawa ko ya walakantar da Alkur'ani mai girma. To tun kotun ECOWAS wadda an ka taɓa bayani, to yanzu kuma ma America suna goyon bayan cewa lalle a soke wannan doka. To majalisar malamai ta yi Allah wadai da wannan nema, kuma ba zai yiwu ba, kuma ma jihohin musulunci da inda an ka kaddamar da shari'a dole ne su yi tsaye a tabbatar da cewa an tabbatar da cewa dokokin nan an samar da su, domin samar da su ma shi a zaman lahiya, kuma shi ka maganin mutane su ɗauki doka ga hannu. Musulunci bai kan so mutane su ɗauki doka ga hannu ba. In ga hukuma ita ka kamowa, ita za ta yi bincike, kuma ba sai Kirista ba, don ko musulmi ya an ka samu da wannan hukuncin, musulunci ya ce a kashe shi. Bisa ga matsayar da aka cimma ta yanke gardama ga hilin Mahadi Bulo wanda an kai shekara da shekaru ana rikici, yanzu an yanke hukuncin da kowa an yi mishi adalci, wanda dai an bai da wannan hili an gina abin da zai umfani kowa. Ko da ma can duk da ana jayayya, ba cewa an kai a anshe hilin ba a gina masallaci ko a gina makarantar islamiyya, a'a, a gina abin da da mu da su Kiristan duk za mu umfana da su. Kaga yanzu an gina makaranta, kowa zai zo ya umfana, ta gwamnati ce. To adalci da gwamnati ta yi wajen diba koken wannan matsala wanda shekara da shekaru ana yi da kuma magance tashin wata fitina, majalisa ta yaba ma wannan ƙwarai da gaske.
Bayan jiran manzon tsira Annabi rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata zo daidai da 19 ga watan Nuwamban shekara 2025. Kuma wannan rana ce majalisar malamai ta jihar Zamfara ta yi zamanta. Muna tare da shugaban majalisar malamai ta jihar Zamfara, Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, domin baya masu sauraron mu bayanin irin da zaman ya kasance. Akarmakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ko shakka babu, wannan majalisa a yau ta sake gudanar da zamanta kamar yadda ta saba, kuma abin da an ka saba duk lokacin da an ka zauna.
Za a zo da kundin taro na wanda ya shuɗe. Bayan an zo an karanta, an gabatar da gyare-gyare, an nemi amincewa, to sannan a yi bibiya ga abubuwan da sun ka tisgo a cikin wannan rahoton don a ga cewa shin ayyukan da an ka bayar a je a yi, shin an samu gudanar da su? To sannan sai a sake bin ajanda a kalli sabbin abubuwa waɗanda suka zo da wasu matsaloli waɗanda duk aka tattauna a kansu. Falillahi alhamdu wal minna, bayan duk an yi wannan, an tattauna akan musamman akwai wasu kwamitota masu muhimmanci waɗanda aka bincike ayyukansu. Akwai dai wani kwamiti wanda mun kaɓi cewa an kafa na bibiya ayyukan majalisa tun daga ran da an ka kafa ta a wannan tenuwa har zuwa yanzu, waɗannan ayyuka ta gudanar na wanda dokokinta suka ba ta damar ta gudanar. To a tattara waɗannan ayyuka, a yi bitar su, a yi musu kundi don a ƙara ƙarfafawa, ya zan kuma cewa ga wani abu wanda an samu an aje tun daga ɓangaren fatawoyi. Kwamitin mu na bincike da fatawa, duk zaman da ya da fatawoyin da ya hitar, an cimma matsaya akan matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza ta matsaloli na fiƙihu, to a hitar da su. Sannan da sauran kwamitotanmu gaba ɗaya, abubuwan da sun kai da ayyukan da sun kai, to sai ya zama cewa an hitar da su. Wannan kwamiti yanzu haka dai yana nan yana ci gaba da gudanar da aikin shi, an kuma ƙara dai jawo hankalin kwamitin ɗin akan gudanarwa. Akwai kuma wani kwamiti da an ka kafa haka, ƙaramin kwamiti wanda zai hulɗa da ita wannan sabuwar hukuma wadda aka kafa mai kula da almajirai, wanda yake kwamiti zai je ya hulɗa da su, ya yi mi don mi a ƙara sanin yadda suke gudanar da abubuwansu da lokacin da suka ɗaukar ɗalibai, don kada a bar mu baya a jihar Zamfara. Duk da yake dai cikin waɗanda an ka yi akwai 'yan jihar Zamfara, amma kaɗan. Abinda an ka bamu ba a samu cika shi ba a wancan karo wanda ya shuɗe. Wannan an tattauna, kuma an ce shi kwamitin hamma zai ƙoƙari ya ziyarci ita cibiyar hukumar ɗin don tabbatar da cewa mun samu kasonmu. Alhamdulillah, in dai mahaddatan Alƙur'ani, jihar Zamfara to tana gaba-gaba a cikin wannan ƙasa. Haka kuma an ƙara tattaunawa akan wata matsala wadda mun daɗe muna tattaunawa akan ta, matsalar ma'aikata waɗanda suka kawo mana koke, waɗanda gwamnati ta dakata ko ta kora. To mun sake tattaunawa, kuma dai har yanzu kwamitin da ka bibiya wannan ya ba da rahoton shi. An ji ta ɓangaren su, an ji ta ɓangaren gwamnati, an ji menene, duk waɗannan abubuwa an ji. To har yanzu dai ita majalisa ta sake kafa wani kwamiti ya ƙara bincikan matsalar, sannan a rarrabe matsalar da ga wannan wadda take, waɗanga ga tasu matsala, wannan ga tasu matsala. Sannan dai har wa yau a sake gabatarwa da zaunawa da shi mai girma gwamna akan tattaunawa da ba da shawara. To sai kuma matsalar tsaro dai wadda ta addabe mu kowane lokaci. Majalisa in ta zauna ana ƙoƙari, an sani malamai kullum cikin addu'o'i suke, amma dai a ce a ƙara yin addu'o'i, a kuma ƙara jawo hankalin al'ummar musulmi da a ci gaba da addu'o'i da komawa ga Allah. Wannan shi yasa ma muke da kwamiti, watan ƙaramin kwamiti na dindindin mai kula da ilimi da harkar abin tsaro, don kullum a musamman babban kwamiti wanda ka kula da harkar tsaro, kullum ya zama cewa yana kula da harkar yau da kullum, abubuwa masu tasowa na gaggawa, to da kuma matsalar tsaro duk inda ta taso. Kuma mu yi hulɗa da dukkan wasu hukumomi na jami'an tsaro, musamman da wannan babban kwamiti na tsaro wanda aka kafa, yana hulɗa da wannan majalisa, ana ba shi shawara, kuma muna da wakilci a ciki. Bi ma'ana sun gayyaci wani wakilin mu wanda koyaushe muna sanin mi suka yi, sannan mu muna rubuta shawarwari muna ba su. Wannan haka ne. Sannan kuma cikin zauna da an kai, an yaba ma hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara da ma hukumar Hizba bisa ga shirye-shiryen da ake a kai na aurarwa ta marayu a nan hukumar zakka da waƙafi a wajen har 150 waɗanda za a aura, a ɗauki nauyin aurar da su gaba ɗaya. Haka kuma ita hukumar Hizba ta ɗauki nauyin aurar da watan zawarawa 100, wanda kaga irin wannan zai rage baɗala cikin al'umma kuma zai kawo sauƙi. Mun sani al'umma na da matsaloli, ko ma waɗanda ba marayun ba, wajen aurarwa. Yau halin da ake ciki, aurarwa ta zama lalura babba. To shi yasa ita cikin tsare-tsaren hukumar ma take yin tsarin Banda irin wannan aurarwa, to tallafa ma masu aurarwa. To majalisar malamai ta yaba bisa ga irin wannan aiki, sun rubuto takarda an gabatar ma ita hukumar zakka da waƙafi, kuma an yaba bisa ga wannan. To na ƙarshe sai wata ƙaliya wadda an santa, majalisa ta tattauna a kanta, barazanar da muke huskanta a Najeriya gaba ɗaya, musamman kuma barazanar mu musulmi daga Amerika, wanda yake cewa riya cewa ana kashe Kirista ba tare da la'akari da mu musulmi da kashin da aka yi mana ba, ba dare ba rana, da kuma irin abin da an kai mana da baya, wanda ya nuna rashin adalci, kuma ya nuna cewa in muna tsammanin waɗannan mutane shugabanninmu ne, to ba shugabanninmu ba ne, don ba su son mu. Ko da ma Allah abin da ya ce tuhibbunahum wala yuhibbunakum, ku kuna son su ba su son ku, kaga ba su yi la'akari ba. To malamai an tattauna wannan ke. Daga ƙarshe majalisa ta gabatar da ta'aziyyar ta ga wani ɗaya daga cikin wakilanta, mai girma kwamishinan lamuran addini na jihar Zamfara, wanda ya rashin babban uwar gidansa wanda Allah ya ma rasuwa. An yi addu'a, kuma an yi addu'a ga marigayenmu gaba ɗaya, maza da mata waɗanda suka gabata, kuma an yi addu'a kamar yadda majalisa ta saba kullum cewa waɗanda aka yi garkuwa da su Allah ka ba su mafita, waɗanda aka kashe Allah gafarta musu, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu Allah mai musu da mafificin alheri, ya ba mu aminci da zaman lahiya a cikin jihar Zamfara. Assalamu alaikum warahmatullah.